Za mu kawo da wannan alaramma, muryarsa ba tana da wani alaramman ya shigo mana.
Ga Malam Mansur ne. Ga Malam Mansur.
Ina Malam Mansur yake? To kai ka zo ka ɓuya, kai ka zo ka ɓuya a taro. Eh? Kai ka zo ana neman abu kuma kana da kayan ka, kai me yasa kake hakan nan? Aba kai kuwa. Haka lokacin da muka je wa'azi wajen Sarkin Yalwa ba mu gan shi ba, amma mun bashi uzuri, gaskiya mun bashi uzuri. A lokacin mun bashi uzuri. Yawwa, domin lokacin a wancan mun daga ranar da muka saka ta farko, to daga ta biyu kuma ba a sanar da shi ba. Saboda haka lokacin da ba mu gan shi a wurin ba, gaskiya ba mu zarge shi ba, har ma mun masa addu'a ta alheri. An fahimci wannan? Yawwa, to malam a ba mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير.
Na so in katse shi bai kai ƙarshen ayar ba. Na farko ayoyin da malam ya karanta tana magana ne akan wannan nasiha da muka yi, wadda in akwai 'yan tambayoyi sai a karanta mana. Kuma muna mika godiyanmu da haɗin kai da muka samu ga shugabannin wannan gari. Ga shi sun zo sun zauna an yi wannan karatu da su, musamman ma shi Sarkin Lushi da Sarkin Yalwa, duk ga su da na Mu'allaydi. To duk muna musu addu'a, Allah ya kare su, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Yadda muka haɗu a nan, Allah haɗa mu a gidan aljanna. Yawwa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
وعلى أصحاب رسولنا المصطفى وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya masa katari da samun buɗe Makka, lokacin Amul Fatah da aka je, farkon abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara yi wa dukkan taro na kafirci wanda da ya kafa tushe a Makka shine yasa aka rusa gumakan Makka gaba ɗaya. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake karanta wannan aya: wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. To yau wallahi farkon abin da ya fara fito mun, ya faɗo mun a cikin zuciyata kuma ya damfaru da kwakwalwata shine wa'azin da Malam Idris Ibnu Abdulaziz, Abu Abdulaziz, ya yi, shine cewa ya yi mana fatu Lushi wa Yalwa wa dukkan wannan yanki. Kuma in Allah ya da ja alhaqqu wa zahaqa albatilu, dama innal batila kana zahuqa. Ubangiji madaukakin sarki haka yake yi, in dai gaskiya ta zo haka za ta bi kan ƙarya, fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Wallahi wannan magana ina faɗa ne min qararati nafsi. Allah maɗaukakin sarki shine shaida. Malam Idris, wallahi inni ushidullaha anni uhibbuka fillah. Kuma dukkanmu wallahi matasan Ahlus Sunna da mu da muke da'awa, Da waɗanda suke sauraronmu da almajiranmu da malamanmu, wallahi dukkanmu muna ƙaunar ka saboda Allah. Muna maka kyakkyawar shaida akan haƙuri da juriya da kai shekara da shekaru. Kai ne, ku ne magabatanmu daga cikin waɗanda kuka je kuka yi karatu, kuka tsotso karatu tun daga manba'ul ilmi wal iman, Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuka karanto aƙida ingantacciya, kuma ka zo kai haƙuri tun daga lokacin kake ta ƙoƙarin yaɗa aƙidar musulunci har zuwa yau. Kuma kowa ya san ka a Bauchi, ya san ka akan mai faɗa ne da bid'a da tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wallahi mutum in zai yi adalci, dukkanmu mutane masu kuskure ne. Kana da kurakuranka, Allah maɗaukakin sarki muna maka addu'a Allah ya yafe maka su. Allah ya yafe ma waɗanda suka fika kurakurai masu faɗa da addini ma, ballantana kai mai gyaran addini. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki muna roƙon ya tsawaita rayuwarka kuma ya ƙara maka ilimi da fahimtar addini, ya ƙara maka haƙuri wajen da'awa da kuma juriya wajen yin faɗa da bid'a. Ni inda ni basarake ne, ko kuma inda a ƙofar Sarkin Bauchi ake yi, yau da na roƙi Sarkin Bauchi ya naɗa ka sarkin yaƙin Ahlus Sunna wal Jama'a. Tsakani da Allah, lokacin da to amma Sarkin Lushi ya baka, Sarkin Mu'allayi ya ƙara maka, Sarkin Yalwa ya ƙara maka. Lokacin da ka zo kai wa'azi a Yalwa kwanakin baya, sai da na yi faɗa sosai da su matasan da suka shirya wa'azin, tun da ranar da asali da suka sa sai suka zo suka fasa, aka jawo da ita baya. Ni kuma lokacin tafiya ta kama ni, amma gaskiya wallahi ƙaunar da nake maka bana so a ce zaka zo Yalwa kuma ba ni ne wanda na tarye ka ba. Wannan wa'azin da aka shirya kuma na nan, ni sharaf ne wallahi, ɗaukaka ne a wurina, tunda ni buƙata ta ita ce yankin da na fito a ciki ya zama yau sunna filfilinta da tutarta ita take yawo a sama, ya zama sunan bid'a ta kare kwata-kwata, har ya zama ma in aka faɗi sunan bid'a sai dai a rinka tuna su wane ne da a shekarun baya suka taɓa bid'a. Shi yasa zan ji daɗi a ce za a gayyato ka a nan, kuma kowa ya sani cewa manufarka da kiyam ɗinka, tsayawarka tun tuntunin Allah Ubangiji ya riga ya sa ka hanyar ka guda ɗaya ce, baka zigza. To Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar maka da wannan. Jiya daidaiwar haka ni kuma nake gabatar da lecture a tsaye a Gamawa wajen IVC, wajen ƙarfe 11 dare kuma na taso na zo Misau, na kwana, na je wurin aiki. Sannan daga wurin kuma ina dawowa gida ko minti 5 ban yi ba na wuce masallacin Juma'a, na je na yi huɗuba, na je kuma na yi lecture a cikin institute, na taso na gama kuma na je na yi tafsiri, na je inda nake tafsiri sai na jingine na yi kawai karatu kaɗan saboda dalilin in zo in samu karatun kan nan. Wallahi akwai gajiya da bacci, don jiya da dare ban samu bacci ba, amma na zo nan wallahi inda ba don muhimmanci gaba malam ba abin da zai sa a ce yanzu ban je na kwanta ba, ni ma na wataya a cikin matana. Amma matsayinka wallahi ya kai cewa in bar dukkan abin da yake gabana, kuma har ya sa yanzu haka lokacin da na zo ina zaune a baya, sai shi alaramma ya waiwaya ya ganni, sai ya jawo ni na zo na maka karatu. Ina tuna cewa ina tsammani yanzu sama da shekara 10 ban karanta wani Qur'ani yana fassarawa ba. Wallahi inda ba don na yarda da aƙidarka, na yarda da sunnarka, na yarda da kasan tafsirin Qur'ani ba, ba zan ja maka baki ba. Saboda haka cikakken amincewa wallahi nake da ita gare ka. Allah Ubangiji kuma ya ƙara maka juriya da kuma haƙuri akan wannan aiki. Jama'a, mu kuma abin da zan ƙara mana ta'aliki dangane da maganganun da malam yayi shine duk wannan al'amarin yana komawa ne kan abu guda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan wani alheri da zai samu al'ummansa sai da ya ƙoƙarin jawowa, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda muka hango da wanda har yanzu ba mu hango ba, in dai alheri ne ya gama bayani wa wannan al'umma don su samu su ci gajiyarsa, domin Allah madaukakin sarki ya aiko mana da shi ne don kyauta. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To daga cikin alherin da manzon Allah sallama ya koya mana, sannan kuma ya koya mana kowane sharri da zai zo saboda mu guje shi kada mu fada a cikinsa. Manzon Allah sallama ya nuna mana cewa a cikin wannan al'umma tasa za a samu rabuwar kai a cikin musulmi.
Yace ikhtalafat iftaraqat al-yahudu ila 71 firqa wa iftaraqat an-nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati hadhihi ila 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Yace Yahudawa sun kasa addini 71, Kiristoci sun kasa 72. Yace wannan al'umma tawa sai ta kasa addini wajen sassabawa da kowa ya bi ra'ayinsa har zuwa 73. Yace duk wuta za su je sai ƙwaya ɗaya. Sai sahabbai li hirsihim alal khair, tsananin bukatan su akan su ga menene alheri, sai suka ce wacce ce? Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, abin da nake kai yau da ni da sahabbaina. A riwayan Imamu Ahmad ibn Hanbal, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce hiyal jama'a, ita ce mece? Ita ce aljama'a. Ku riƙe wannan hadisin ku ajiye mun ishi a matsayin aro. Sai kuma hadisin al-Irbad ibn Sariya wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya musu wa'azi mai tsayi, hankalinsu ya tashi, suka ce ya musu wasiya. Sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jal wa sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashi fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya tsawon kwana a cikin ku zai ga saɓani mai yawa, irin wancan da ya faɗa a can zuwa 73 kenan, zai ga saɓani mai yawa. Sai ce in an yi saɓani fa alaikum bi sunnati wa mene wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Wannan fa da harshen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce in an yi saɓani ka riƙe mene? Sunnati. Wancan riwayan kuma ya ce hiyal jama'a. Sai ka ɗauki wannan hadisin da wancan sai ka ce ahlu sunna. Wallahi duk wanda ya fita a wannan ya bata. Duk wata hanya da ka kama in baka riƙe Ahlus sunna wal jama'a ba, na rantse da girman Allah in ka je gaban Allah hujjatuhum da'idatun inda rabbihim wa alaihim ghadabun wa lahum azabun shadid. Duk abin da zaka gabatar na hujja ko wani abu, Allah ba zai karɓi uzurinka ba. Ina yin nasiha ga kaina da dukkanku, mu talakawa da sarakunan mu suna jin mu, da cewa ina kiransu su ma dukkan su ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wallahi ba abun da zai iya hada kan musulmi sai an dawo kan ba wanda ya isa ya sa doka a bi sai Allah, ba wanda ya isa kuma ya fassara dokan kuma ya faɗi hanyar da za a bi kuma a masa da'a mutlaka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kadai shine abin da zai iya hada kanmu. Amma in aka ce za a yi
As usual, Malam ta tunanin zai ƙarasa mana.
Daga cikinmu yana son zaman lafiya, amma don Allah da mu da muke ce a yi sunna da waɗanda suke ce a yi bid'a, su waye suke son abin da su waye ba sa son zaman lafiya? Yanzu in tsakani da Allah za mu yi wa kanmu adalci, mutumin da ya ce kar a bi dokar kowa, kar a bi hukuncin kowa sai na Allah, Kar a yi wa kowa da'a sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a kadaita Allah wajen ibada, a kadaita manzan Allah sallallahu wajen biyayya.
Na Allah. Wajen biyayya.
Da ni da ku da kakanninmu duka ina ce sun zauna ne akan Allah da manzan Allah sallallahu. Don Allah ina tambayan ku, da iyayenmu da kakanninmu in dai a nan yankin ne, sun san ɗariƙa ne? Sun san Shi'a? Don Allah waye ya fi da mu da su? Kun san in ma gaskiya ne sun ma fi mu girmama Qur'ani da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ta ya za a yi mutum ya zo ya ɗauki sahabban nan yana zagin su?
Saboda Allah.
Kuma ka zo ka ce kuma in kuma bara mun kuma mun yi magana kuma muna neman tsokana.
Yi muna yi kuma a hana mu ma.
A'a, addini na, addininka, addinin kakanninka da iyayenka, wani ya zo ya rusa ya ce ba haka ba ne, kuma ana jinsa, kuma a bar shi, kuma a ce mu kuma wai in ya faɗa kuma kar mu ce a'a. A'a, to ni na ce a'a.
Mun ce a'a.
Abu na ƙarshe da zan faɗa shine Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoron Allah, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmi.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku haɗu akan igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu, kar ku rabu. Abdullahi dan Abbas ya ce igiyar Allah ita ce Alqur'ani, Abin da ya zo a cikin Alqur'ani shiriyar Allah.
Alqur'ani.
Wala tafarraqu, kar ku rarrabu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا. الله ce kar ku zama kamar da suka rarraba addinin su, واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات, suka kuma sassaba bayan gaskiya ta riga ta bayyana musu. Wa ulaika lahum azabun azim. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu.
Nan shine shahid. Al-Imamu Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa, ai in kai tafsiri, in kana so mu yarda da maganar ka, kace akwai kaza ya halatta, akwai kaza akwai lada, ko ma ka ce mana akwai a Ibnu Kasir. Ni ma na faɗa yanzu a Ibnu Kathir ne, duk wanda yake da shi ya buɗe, in bai da shi ya zo zan bashi aro. Yace ma'anar yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ya ce taswaddu wujuhu ahli bid'a wa tabyaddu wujuhu ahli sunna. Haba jama'a, ga gaskiya. Yace ranar da fuskokin ahlus sunna za su yi haske, fuskokin yan bid'a kuma su yi duhu. Don Allah wa yake so fuskarsa ta yi duhu ranar kiyama? A yanzu haka fa da muke bakake, wallahi inda zaka zama fari kana so, ballantana a ranar kiyama. Saboda haka ina kira gare mu, haɗin kan musulmi ba zai taɓa yiwuwa ba sai yan bid'a sun bar ra'ayinsu sun dawo namu. Mu mu bar namu, da ni da ku, in za ku yadda yau mu fita mu ci gaba da zagin Abubakar da Umar da Aisha, mu koma wancan, in kun yadda to shikenan. In kuma kun yadda mu ce mun ɗauki ga wani salati nan ƙwaya ɗaya da za mu yi, amma ya fi ƙur'anin da muke karantawa da mu da ku da iyayenmu da kakanninmu. In kun yadda mu koma can, to mu koma. In kuma ba ku yadda ba, to su su fito su dawo cikinmu, mu koma kan addinin Allah ƙwaya ɗaya, cewa sai Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, ya ba mu damar aiki da shi. Abin da ya zama kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, ina ba da haƙuri musamman wa malaman nan, da Allah ku yi haƙuri. Malam, za mu kira insha Allah mai girma sarkin garin nan Lushi, wanda da gudumawansa aka yi duk abin da aka yi a nan. Muna roƙon Allah ya bashi gidan aljanna, Allah ya saka mai da alkhairi. Wallahi abin da ya yi mana rawan gani sosai. Malam ma zai ba da shaida a kayan su duka insha Allah. Zai zo ya mana jawabin godiya insha Allah kafin sai a amsa tambayoyi, kafin sai a kulle fannin da bismillah malam, bismillah.
Yawwa, to Allah ya gata mana. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na godiya ma Allah da ya nuna mana wannan rana da Allah ya kawo wannan malami wannan gari, wani ba mu taɓa tsammanin Allah zai kawo shi wannan gari ba, shi yau ya kasance a wannan gari da sauran alarmominsa da suka rako shi. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Dukkan wani ya halarci wannan gari, Allah Ubangiji ya tara mu a gidan aljanna. Allah kuma Ubangiji ya kai kowa gidansa lafiya. Na gode, Allah saka da alheri. Madalla.
Wannan shi ne sarkin gari kenan insha Allah, wanda kuma da taimakon shi aka gudanar da wannan abubuwa da yanzu sauran mai amsa tambaya insha Allah za.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambayoyin suna da yawa, amma da farko insha Allah wannan ya ce, malam, assalamu alaikum.
Haka ko? Na'am. Assalamu alaikum. Allah shiga fita. Ina son an ko kaɗan taba. Abin da ruwa nan mun masa kyakkyawan murna da godiya. To maganan da shi malam ya faɗa guda magari guda biyu, shi nake so in tunatar da shi ya yi kuskure. Na farko da ya ce sun yi Fatahul, kamar yadda ya misalanta Fatahul Makkata, ya misalanta Fatahul Lushi da Yalwa, ba haka ba ne. Dalili, Lushi kafaffun mutane ne wanda tun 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 tuninsu a musulunci aka same su, Yalwa ma haka. Saboda haka mu tuna wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Kafin malam ya yi bayani, zan ba malam shi kuma sai ya cika. Ni abin da zan faɗa shine ina kwatanta Lushi da Makka a halin yanzu da Makka take, kuma na tabbatar da cewa ɗaukaka ne a wurin Lushi a ce in kwatanta ta da Makka. Ɗaya kenan. Na biyu kuma shine cewa da ni da ku duka abin alfaharinmu ne da yanzu har ka tashi ka tsaya, addinin da ka samu iyayenka suke kai da kuma ka samu ababen da suke girmamawa. Na rantse da Allah, duk wanda zai fito ya zo ya kawo barazana ma waɗannan ababen, musamman Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda waɗansu 'yan bid'a kuma kun tabbatar da cewa suna nan tare da ku a Lushi, ko ku faɗa ko ba ku faɗa ba, waɗanda suke so su kawo gurɓacewan wannan abin da kai da kai magana da iyayenka kuke kai kuma shi kuka yi imani da shi, to waɗancan mutanen zuwan Malam Idris in Allah da ya girgiza su kuma an yi fato Lushi a kansu, ba a kanka ba. Dama kai kan kana kan addinin iyayenka da na kakanninka na girmama Allah da girmama manzan Allah sallam da girmama iyalan gidan manzan Allah sallam da dukkan sahabbansa Da matansa. Duk kuma wanda kuma yake saba ma wannan hanyar, na tabbatar da cewa a yau an yi Fatuhu Lushi a kansa. Wannan shine ma'anar magana ta.
Na ce assalamu alaikum. Da wannan dan comment da ni ne kamata na yi shi, ba shi malam ba. Da farko tukunna, alhamdulillahi, duk lokacin da mu muka yi karatu, wani ya ce yana da magana, ba mu hana shi. Idan mun yi kuskure, ya bayyana mana kuskure. In ya tabbata kuskure, za mu karɓa. Matsayin mu na 'yan adam masu yin kuskure, ba ma girman kai, ba ma ɗagawa. Duk wanda zai kalubalance mu, muna ba shi dama. Saboda hakan nan sai za muka biya wannan bawan Allah dama ya faɗi abin da yake ganin kuskure ne. To la'alla shi a tunaninsa abin da ya sa ya wannan magana, kila ko yana ganin kamar fassaran fatawa da aka yi, kamar da kamar ko gari ne na kafurai, yanzu ya zama garin musulunci. To idan wannan fassara ɗauka ko wannan tunani, zai iya faɗan haka. To amma har ga Allah, da shi malam da ni da nake kusa da shi, ba haka yake nufi ba. Abin da ake nufi shine, duk wani abin da aka samu cin nasara a kansa, kasuwanci ne, karantarwa ne, mu'amala ne, ana kiransa fatahu. Iza ja'a nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Idan nasara ya kasance, saka ga mutane suna karɓar musulunci afwajan afwajan, jama'a jama'a. To idan yau ga wani gari wadda garin nan musulmi ne, amma 'yan bidi'a su ne suke cin karansu ba babbaka shekara da shekaru, su zo su yi hayaniyansu su tafi, su zagi wadda su zaga su tafi, su aibanta wadda su aibanta su tafi. Ba mu taɓa zuwa nan da rana ɗaya muka ce bari mu kare kanmu akan abubuwan da suke faɗa ko suke aibanta ba. Na san za ku zama shaida ga abin da nake faɗa. Waɗanda suke yin maulidi, duk lokacin da suka je suna yin maulidi, ba wanda suke attacking kaman mu masu karantar da sunna. Duk inda suka ji, a ai muna jin su, wani ai ba wai na musu kazafi ne ko na musu abin nan ba, mu suke attacking. Da yau sai gashi Allah da ikonsa, ku mutanen Lushi, da yardan ku, ba da ƙarfi muka zo ba, da yardan ku aka sanar a rediyo da mu zo mu yi karatu a nan, kuma muka zo kuka saurare mu da mutuntawa da girmamawa, ba wani hayaniya, ba wani komai. To kaga mu a gare mu ai fatahu ne, ko ba fatahu? Mu fatahu ne, mun samu buɗi, ko ba mu samu buɗi ba? Shi mai karantarwa kullum dama me yake so? Ya samu daman buɗin da dai isar da saƙonsa a saurare shi a ji. Saboda haka nan kaga mun samu buɗi. Saboda haka nan ina ganin shi ma ya mu ci Allah saka masa da alheri da ya jarantaka ya fito ya faɗi abin da ya fahimta, domin dama haka ake so. Kaga inda bai fito ya faɗi wannan fahimtan ba, sai bayan mun tafi sai a ji ana ce to ai kaga sun zo sun mai da Lushi kafurai, wai yanzu ne aka buɗe ta, ko ba haka bane? Sai abin kuma a je a ƙara ƙarfinsa har a kai ma wani bai san hawa bai san sauka bai kama share kama zagi. To kaga shi ma abin da ya daidai ne. Sai yasa kullum duk garin da muka je muka ce in mun faɗi wani abu, in ba ku fahimce mu ba, ku tambaye mu kafin mu tafi, mu ga muku ga manufan mu. An gane wannan? Da haka ni gaskiya abin da ya Allah saka masa alheri. Yawwa, yawwa.